Rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Danjuma KTV. Yau insha Allahumma rabbi zan yi mana bidiyo ne akan wata tambaya da ɗan uwa ya yi min ita akan cewar dan Allah ta yaya zai magance wata matsala da take yawan samunsa, musamman yayin da ya zo shiga cikin wani application sai ya ga ya nuna masa "Unfortunately, application has stopping", sai ya ƙi shigowa ya fita, ma'ana sai ya riƙa nuna mai close. To dan Allah yake tambayar mu ta yaya zai magance wannan matsala. To in Allah ya so ya yarda, da ma kai da ma ire-irenka masu wayoyi na Android, in dai irin wannan matsalar tana faruwa, to su biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda mutum zai magance wannan matsalar cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. To abu na farko da za ka yi in kana so ka magance wannan matsalar, za ka shiga cikin application ɗin naka, cikin menu ɗin naka. Bayan ka shigo cikin menu ɗin naka, sai ka nemo application ɗin da yake nuna ma wannan matsalar ta "Unfortunately, application has stopping". Bayan ka nemo application ɗin, ka nemo sunansa, ka san sunansa da yake nuna ma wannan application ɗin "Unfortunately, application has stopped", to sai ka shiga cikin, sai ka nemi application ɗinka kuma na Play Store, sai ka shige shi kamar haka. Bayan application ɗin naka na Play Store ya buɗe ma kamar haka, sai ka taɓa wajen searching ɗin nan daga sama. To bayan ka buɗe wajen searching, sai ka rubuta sunan wannan application ɗin da yake nuna ma, da yake baka wannan matsalar ta "Unfortunately, application has stopping". Alal misali, a ce Xender ce take baka wannan matsalar ta "Unfortunately, application has stopping", to sai ka rubuta sunan Xender kamar haka. To kana rubuta sunan Xender kamar haka, sai ka taɓa wajen searching gashi daga ƙasa. To kana buɗe wajen searching zai nuna ma open, ma'ana saboda ka riga kana da shi dama ina akan wayarka kuma ba update yake buƙata ba, to sai ka taɓa kan sunan Xender ɗin. Kana taɓa kan sunan Xender ɗin, daga hannun damanka zai sake nuna ma open, ma'ana ka buɗe domin ka shiga. Daga ɓangaren hannun hagunka kuma daga sama za ka ga ya nuna ma uninstall, ma'ana in kana so ka cire shi daga wayarka, to sai ka taɓa wannan na ɓangaren hagun naka da aka rubuta uninstall ka shiga kamar haka. To kana taɓa uninstall ɗin nan, za ka ga ya nuna ma cancel da kuma uninstall, sai ka taɓa dai uninstall. To kana taɓa uninstall, gashi nan yanzu ya riga ya fita daga kan wayarka kenan, yanzu ba shi a kan wayarka, ma'ana ba ka yi install ɗinsa ba. To sai ka zo ka sake taɓa uninstall na application ɗin. Sai ka jira ya gama yo download. Don Allah 'yan uwa, za ku ga wasu guraren da dama mukan rufe su, ma'ana mukan sa alamar yana-yana ko haza-haza haka ta yadda ba za ka iya gane me ake menene a gurin ba. Muna yin haka ne don tsaro ba don tsoro ba, don gudun kada haka su bibiye mu don yi mana wata illar. Don Allah ku yi haƙuri. To bayan ya gama ma installing, za ka ga ya sake nuna ma open da kuma uninstall. Shi kenan, sai ka taɓa wajen open ɗin nan ka shiga. In sha Allahumma rabbi, da zarar ka buɗe ka shiga, ba zai ƙara baka wannan matsala ba ta "Unfortunately, application has stopped". Kai tsaye za ka shiga cikinsa ba tare da wata matsala ba. To amma kuma idan ba a yi dace ba, shin ya ci gaba da nuna ma wannan matsalar dai ta "Unfortunately, application has stopping" ɗin, to abin da za ka yi na gaba, mataki na biyu kenan, shine sai ka.
Sai ka shiga cikin menu ɗinka. Bayan ka shiga cikin menu ɗinka, sai ka lalubo application ɗinka na setting, sai ka shiga, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To bayan application ɗinka na setting ya buɗo, sai ka duba, sai ka yo ƙasa. Daga ƙasa za ka ga an rubuta application management, sai ka taɓa application management ka shiga kamar haka. Bayan application management ɗinka ya buɗe, za ka ga daga can sama ɓangaren hannun hagunka ga shi na application list, shine na farko. Sai ka taɓa wannan application list ɗin ka shiga kamar haka. To yayin da application list ɗin ya buɗo ma fuskarsa kamar haka, to za ka ga duk application ɗin da ke kan wayarka, za ka ga gasu nan sun fito gabaki ɗayansu. To sai ka zaɓi, ma'ana sai ka nemo wannan application ɗin da ke nuna ma ko kuma da ke baka wannan matsalar duk yayin da ka zo shiga cikinsa ta "Unfortunately application has stopping". Bayan ka lalubo wannan application ɗin, sai ka taɓa shi ka shiga. Kamar a ce Chrome ne yake baka wannan matsalar ta "Unfortunately application has stopping", to sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yayin da ya buɗo ma fuskarsa cikinsa kamar haka, za ka ga ya baka zaɓuka kusan guda bakwai. To sai ka zaɓi wannan zaɓin na uku, ka shiga cikin wannan zaɓin na uku, shine storage and cache, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuskarsa kamar haka. Idan ka duba daga ƙasa ɓangaren hannun damanka, za ka ga ya rubuta clear cache. A ɓangaren hannun hagunka kuma za ka ga ya rubuta clear storage. To sai ka taɓa wannan ɓangaren hannun hagun naka da ya rubuta clear storage, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To kana taɓa shi zai kawo ma fuska kamar haka. Gashi nan free up space da kuma manage da kuma clear all data. Sai ka taɓa wannan na ƙarshen ƙasan, clear all data, kamar haka. To zai kawo ka wannan fuska, zai rubuta ma wani turanci, ga nan "Delete application data. All Chrome application data will be deleted permanently. This include all files, setting, account, database, etc." da sauransu. Sai ka taɓa wannan OK ɗin ka shiga kamar haka. To bi iznillahi wannan shine mataki na biyu. Kana yin haka, sai ka koma ka shiga cikin wannan application ɗin naka da yake nuna ma wannan matsala. Da yardar Allah in dai kai haka, to ba za ka sake ganin ya baka wannan matsala ba, za ka shige shi normal ba tare da wata fuskantar wata matsala ba. Amma idan duk da haka dai ya ci gaba da baka wannan matsalar ta "Unfortunately application has stopped", to ga mataki na uku. Sai ka sake dawowa cikin application ɗin, ma'ana ta setting, ka biyo ka shigo cikin wannan wajen na clear storage. Da kuma idan ka duba bayan ka yi clear storage ɗin, idan ka duba kuma daga ɓangaren hannun damanka, za ka ga an rubuta clear cache. To sai ka taɓa wannan na ƙarshen ƙasan, gashi nan a ɓangaren hannun damanka da yake aka rubuta clear cache, ka shiga kamar haka. Kana taɓa shi, in sha Allahu za ka ga yayi fresh, ma'ana komai nasa ya goge ya fita. To bi iznillahi kana fita daga cikin wayar, kana fita daga cikin application ɗin, ka koma cikin application ɗinka, cikin menu ɗin ka, ka nemo application ɗin, in sha Allahu za ka buɗe shi ka shige shi ba tare da ya baka wannan matsala ba. Waɗannan su ne matakai guda uku, ɗan uwa, da za ka bi wajen warware wannan matsala taka idan tana damunka a wayarka ta Android ko ma wace iri ce, in Allah ya so ya yarda. Zai yi wuya a ce ka bi waɗannan matakan uku kuma a ce wai ya ci gaba da nuna ma wannan matsalar ta "Unfortunately application has stopping". To ya ɗan uwa, in ya kasance don Allah wannan shine karonka na farko a cikin wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, da Allah ka daure ka danna mana subscribe. Idan kuma dama ya kasance kana cikin wannan channel, to don Allah ka daure ka danna mana like, domin danna like ɗin naku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen sake muku wasu bidiyoyin ba tare da ɓata lokaci ba. In sha Allahumma rabi kuma ku biyo mu a cikin bidiyoyinmu na gaba don ganin yadda za ku warware wasu matsalolin na wayoyinku na Android ba tare da matsala ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.